Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kullu nafsin za'iqatul maut. Allah ka ji kan alaramma Malam Shu'aibu.
Inna lillahi wa inna
Jana'iza da ta'aziyya.
Kwana ya ƙare.
Gaskiya mutuwan nan ya jijjiga duka 'yan uwa al'ummar musulmai.
Ko a
Kalli yadda jama'a suke cincirudon zuwa binne gawan shi, kowa burin shi ya ga ya taɓa gawan shi. Allah ya gafarta wa aramma Malam Shaibu. Allah ya ji kansa da rahama. Allah ya ji kansa da rahama. Allah ya ji kansa da rahama. Mun yi rashi, rashi wanda ba mu taɓa yi ba.
Mun sha faɗa cikin nasiha, akwai bawan Allah da ka duba cikin littafin Kaba'ira a babin kwaɗaitarwa, tun tasowansa a cikin saɓon Allah yake, bai taɓa ki alkhairi ba. Ya ce fa zafartu bi yatimin sabiyin. Wata sai ga wani yaro ƙarami maraya tun kuncin rayuwa, ya gan shi ya ce kai bai ce ba ni ma sai mu duniya, yan uwa sun yi watsi da shi, ya ce yau ka samu uba in Allah da ya kyauta ba yusinul abu li waladi, sama da yadda uba kyautata wa ɗansa, ya bar cikin farin ciki. Bawan Allah ne ya dawo, duk abin da ka san na saban Allah yana aikatawa. Da ya zo ya kwanta bacci, a cikin mafarki fara'a ka annal qiyamatu qad qamat, sai ga alƙiyama ta tsaya, ana gwada ayyuka, wannan a ce aljanna, wancan a ce wuta, wancan kaza. Sai aka zo kansa, aka gama a gwada shi, babu abin alkhairi ko ɗaya. Allah ce a kama shi a ɗaure a ja shi wuta. An ɗaure shi ana jansa cikin wuta, sai ga wannan mara taso yana gudu bayansa, yana kifu ya mala'ikati rabbi, ku tsaya mala'iku. Suka ce ba shi mu saurare ka ba, bakinsa uku, bakin su uku. Sai suka ce ku tsaya, mai yaron zai faɗa? Sai ya ce Allah, ni maraya ne, wannan bawan duk abin da ya maka na sabo a duniya ka bani cetonsa, albarka ke mun na lokaci ɗaya, rana ɗaya, ni maraya ne, Allah ka sa abin da ya mun. Allah ce na baka cetonsa, a sun ka ɗaurin wuta a kai shi aljanna. Ka duba cikin littafin Kaba'ira na Imam Al-Hafiz Zahabi ka san waye dan adam, dan uwa musulmi. Amma sai yau shedan sai ya ƙawata maka duniya, sai ya cire maka tausayi, ya cire maka rashin imani. A yau in baka da kuɗi kai ba sai ka zamto mugu, marowaci, mai menene mai menene, dan tara abin duniya. To ga irin ƙarshen nan. Ka dube da muka kawo aran ma inda martaba a zo da mutum da wani abin duniya shi yake da shi a kawo shi. Allah ran da za a fito da kai daga cikin gida ka zama gawa, kujerar mulki ka barta, dukiyarka ka bar su, gidaje ka bar su, komai ka bar su, a jiya ba ka zindarin ƙasa a cikin kabari. Ya kai ta nan gaban ka da Allah ta'ala idan baka yi adalci ba, idan baka yi abin da shari'a ta nuna maka ba. To ku ji tsoron Allah, ƴan uwa musulmai, ƴan kasuwa, ji tsoron Allah. Tsadar rayuwar da kuke sababawa da yawa mun sha faɗa, ɓangaren masu kaza kwamiti ne za su zanna su yi mitin, ya kamata kaza ya tashi da kaza zuwa kaza. Ba a tsoron kuɗin ruwa, wanda manzon Allah sai ke cewa ad-dirhamul ladhi yasibu rajul min riba ashadda min 36 sanatan fil islami.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu ne da mu nuna muku motoci 'yan uwa al'ummar musulmai wanda suka jeru suke zuwa hanyar makabarta domin su kai aramma makwancinsa na gidan aljanna. Allah ka ba mu rabon wannan bawan Allah. Allah ka sa duk al'ummar musulmai, Allah ya sa su cika da imani. Allah ya gafarta masa da kuma rahama.
Daga ina?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Jana'iza da ta'aziyya.
Ran da duk kwana ya ƙare, ko a ɗaki ko a zaure, ka rufe ƙofa da ƙyaure, za ta zo ran za a zare, ba da kamata ja in ja ba. Ba a jinkirta wa kowa, ba a gaggauta wa kowa, ajami ko Larabawa, in ta zo to sai macewa, ko sakan ba a daɗa ba. Kun ji dai ku ‘yan uwana, manya-manya da ƙanƙanana, za ta zo musu ko a gona ko a ɗaki ne na kwana, in ta zo ba za su kwan ba. Malamai ko jahilawa, masu kuɗi tallakawa, masu mulki dogamawa, za ta zo musu ba rabewa, ba ganin matsayi take ba.
Dubi ayan Ƙur'ani, kullu nafsin ta yi bayani, za'iqatul mautu aini. Ko a ƙauye ko a birni, babu wadda ba zai mace ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A ranar Laraba 8 ga watan 5 shekara ta 2019, daidai da 3 ga watan Ramadan shekara ta 1440 bayan hijirar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Wayewar garin Alhamis aka tashi da rasuwar Alhaji Sharif Rabiu Usman Baba, shugaban Shu'ara'ul Islam. Allahu Akbar. Hakika duk wani masoyin manzon Allah mai jin yaren Hausa ya san irin gudunmawar da wannan bawan Allah ya bayar, musamman a wajen ɗaga ambatan manzon Allah. Mutane da dama sun sami ƙaunar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ta dalilinsa. Allah ya yafe kurakuransa, ya taimaki bayansa, ya gafarta zunubansa, ya haɗa kan iyalinsa. Mutuwa babbar wa'azi.
Wayo kaina, mutuwa riga ce ba ta fita. Idan aka ce mutuwa ta zo, to ba sauran zance, ba sauran zance. Idan aka ce mutuwa ta zo, to ba sauran zance. Ya ba sauran zance, ba abin da masoya za su yi sai kallon ka kana kwanci. Ba abin da masoya za su yi sai kallon ka kana kwanci. Ba ka jin komai, ba ka ganin komai, duka kamanta, duka kamanta. Yan kwanaki kaɗan cuta ta dawowa baba. Yan kwanaki kaɗan cuta ta dawowa baba. Yan kwanaki kaɗan cuta ta dawowa baba. Cuta nan wata daga ita baba bai kuma tashi ba. Kwanaki an tashi sai ya zamto ba dama ya fita, ba dama ya fita. Wayo kaina, riga ce ba ta fita. Abin tausayi baba ya zamto ba da zagunki. Abin tausayi baba ya zamto babu fita gunki. Da ya kan iya tashi har ya zamanto sai an tada shi. Da ya kan iya tashi har ya zamanto sai an tada shi. Kullum roƙon Allah muke yi ko zai maganta, ko zai maganta. Da baba ya kan iya gane wanda ya zo don duba shi. Da baba ya kan iya gane wanda ya zo don duba shi. Har ya zamto baba samsam ma bai gane iyalin shi. Har ya zamto baba samsam ma bai gane iyalin shi. Ranar rai, ranar Juma'a da daddare sai mutuwa ce. Ranar Alhamis da daren Juma'a mutuwa ta yi aikinta, ta yi aikinta. Da baba ya kan iya gane wanda ya zo don duba shi, don duba shi. Da baba ya kan iya gane wanda ya zo don duba shi. Har ya zamto baba samsam ma bai gane iyalin shi. Har ya zamto baba samsam ma bai gane iyalin shi. Ranar Alhamis da daren Juma'a mutuwa ta yi halinta.